Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala, wanda shine ya sake ƙaddara haɗuwanmu cikin wannan zaure mai albarka a yau 8 ga watan Almuharram, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445. Mun sake haɗuwa a cikin wannan zaure mai albarka domin ci gaba da tunasarwa da muke yi a matsayinmu na 'yan uwa mata. 'Yan uwa mata, kamar yadda muka sani, duk abin da za mu faɗa, za mu faɗi abin da ya shafe mu ne, ko ba don komai ba sai domin kasancewanmu mu ne iyaye, kuma mu ne mata, kuma mu ne 'ya'ya. Sabida haka, a matsayinmu na wa'innan marhaloli guda uku da Allah ya ɗora mu a kai, kusan kowanne kina da rawar da zaki iya takawa a ciki a yayin da kika samu tarbiyya, tarbiyya sahihiya ko ingantacciyar tarbiyya. Na farko dai, in kin sami kanki a matsayin 'ya, na tabbatar da cewa iyaye sun yi iya bakin ƙoƙari, sun yi jihadi wajen nusar da ke da shiryar da ke, musamman iyayenmu na da, Allah ya saka musu da alkhairi. Mu ne yanzu ake so kuma mu yi kwaikwayo akan abin da suka ɗora mu a kai, domin dai ba za a ce su kam ba su yi iya bakin ƙoƙarinsu ba, wallahi sun yi, sai dai mu ɗin ne dai kamar yadda muka sani a yanzu akwai tsabaragen sauraro kuma da zuwa makarantu da iya ƙoƙari da jihadi, amma ni da ke dai abin duk ya zama la haula wala quwwata illa billah. Saboda kamar yadda malamanmu suka faɗa, ba ilimi bane har sai ka yi aiki da abin da ka sani. Kuma kamar yadda Hausawa suke cewa, alhamdunki shine 60 ɗinki. Idan kika san Fatiha kika iya karantawa, kowace rana zaki karanta Fatiha aƙalla ba a ƙasara ba, iya adadin abin da Allah ya sawwaƙe miki. Ladaddakinki suna maimaituwa ne, kuma ‘'ya'yayenki tarbiyya kike basu a daidai wannan lokacin. Amma wanda ya karanta izu 60 bai yi aiki da izu 60 ɗinsa ba, ko shafi ɗaya baya iya karantawa a rana, kamar yadda yanzu yadda muke samun kanmu saboda matsaloli irin na social media ya yi yawa. Abin da zai miki amfani ba shi kike kalla ba, duk da kina da Alƙur'ani a kanki, amma sai ki samu ki kai minti 30 kina sauraron wasu abubuwa, amma ba za ki iya yin minti 15 domin ki bada abin da ake so ki bayar. Ki sani shi wannan karatun Alƙur'ani a cikin gidanki kariya ne kuma tsaro ne. A duk lokacin da kika samu kanki, za ki tashi da safe bayan kin yi sallar asuba ɗin nan, ki samu 'yan wasu lokuta, kar ki raina abin da za ki karanta, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi ingantacce ya ce, kar ku ƙosa, ma'ana kar ku yi aikin da za ku ƙosar da kanku har ku gajiyar da kanku. Ni ne ina so in yi karatu misali, sai in ce ina so kullum sai na yi kamar irin shafi 5 ko shafi 10. Alhali kuma akwai matsala ni a kaina. Misali, ina da 'ya'ya, ina so su shirya, in shiryar da su, in zaunar da su, in sa su su yi wanka ko kuma su yi abin da ya kamata, su yi alola. Ni ke ake so in koya musu sallah, in koya musu yadda za a yi gaisuwa, in koya musu yadda za su ci abinci. Ina tsaye ne a gabansu duka ko kuma muna ci tare da su. Kin ga babu wannan lokacin da har zaki ce sai kin karanta ayoyi shafuffuka kaza. To amma idan da zaki karanta aƙalla ba a ƙasar ba a ce ki yi shafi guda biyu masu kyau ɗinki, ko shafi ɗaya kika samu kika karanta a rana, to alhamdulillah. Bayan kin karanta wannan shafin, sai kika tashi kika haɗa da azkaranki, kuka zo ku yi azkarai da yara, kika sallami yara suka tafi makaranta. Ai ba sallaman yaranki zuwa makaranta shine kuma aikin da yake gabanki ba, akwai kuma babansu a cikin gida, wanda shi ma a matsayinki na uwa ta ƙwarai, wanda yanda kika tarbiyyantar da wa'annan yaran, kika sa su a hanya suka tafi, kuma ina da buƙatar in koma kan mijina in taimake shi, shi ba wanka zan masa ba, amma ai ba laifi bane ma in na masa wanka. Amma wannan ya danganta daga irin yadda kuke zamantakewan ku da mijinki. In taimaka masa yake so ki yi, Kin kai masa ruwan, ai dai ke kika kai ruwan. Kin kai masa, tayi yana so ki cuɗe shi, a'a baya so ki cuɗe shi, amma kafin ya fito, a matsayin ki na sahihiyar uwa, kin cire masa kaya wanda ya kamata ya sa a wannan rana. Ko babu komai, ko da ya ce miki a'a ba wa'innan kalan ba, to wa'inne kake so a ciro maka? Ke ne da kika ciro masa, bai yi daidai da wanda za a ce sai shi ne zai je ya ɗauko mai ya shafa, sai shi ne zai je ya nemo kayan da zai sa, takalminsa kawai wanda zai fita da shi. Da yawan mu ba gogewa muke ba. Idan aka tashi magana sai ki ce wanne ne da ki ji da shi, da ɗawainiyan yaran ne da ki yi na yara ki yi nasa. Kullum kar mu manta da faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ce Allah bai taɓa ɗora ma rai ba sai abin da za ta iya. Wallahi in za ki yi na yara 10, amma shi ba zai gagare ki kuma shi ki yi nasa ba, saboda Allah ya san za ki iya. Me yasa bai barki da neman tuwo ba? Me yasa bai barki da fita ki yi faskare ko ki je ki yi sharan kwata ba? Saboda me? Saboda kamar yadda Sayyidi Ali ya ce, abin da ke waje na ɗa namiji ne, amma abin da yake cikin gida na ƴa mace ne. Mace sai Allah ya ta da raunin jiki, tana da raunin hankali, tana da raunin tunani. Shi kuma namiji sai Allah ya shi da ƙarfin jiki, yana da ƙarfin hankali, yana da ƙarfin tunani. In kin tara ya kai magana 10 kika zo, wannan ta ce kaza, su ne kawai Allah ya ba su dama su ajiye mata biyu, mata uku, kuma kowacce da irin abin da in aka shiga ɗakin ta za ta faɗa, kuma kowacce da irin ƙorafin da za ta yi. A matsayinki na ‘yar uwa, ‘ya'yanki kawai fa za a baki ƙwaya biyu ne ko uku, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan yana miki ihu, ƙarshe sai ki daka tsawa, kai za ku kashe ni ne, ni kan ba kashe ni za ku yi ba. Oho, amma tare da shi kuma ku huɗu kuma fa ga 'ya'yan, kuma kowanne ma 'ya'yan da ya zo, abba ni fa kaza da kaza, wannan yana ce fensil ɗina abba, wannan yana ce ni fa littafi na abba, wannan yana ce to to to, naji naji, kai meye naka? Insha Allah za a yi. Kai meye naka? Kai kuma me? Yayin da ke kuma saboda rauni da Allah Ta'ala ya yi mu da shi, sai ki ga ƴan ƴaƴa ƙwaya huɗu amma sai su rikita miki lissafi. Na rantse da Allah sai ki kasa ci idan kika samu rikicacce kuma a cikin yaran. Wallahi sai ki ku wuni ba ku ci ba kuma ba ku sha ba, ke baki cikin ƙoshi ba, shi ma bai ci ya ƙoshi ba, amma da baban yana zuwa akwai abin da kawai zai yi ƙwaya ɗaya, sai ki ga yaron rashi ɗan ya jawo shi jikinsa kuma ya zauna da shi, ya fahimci meye matsalansa. Ha ba uwa, ashe kenan ƙarfin hankali da Allah ya ba su, har kya yi maganan cewa to ake ma kina gwagwarmaya a cikin gidan, ki wuni kina kaza, ki wuni kina kaza.